Kenan idan wanda yake mai azumi, kana cikin azumi sai mutum ya ci abinci ko ya sha nasiyan amma bisa ga mantuwa, to menene hukuncinsa?
Na'am.
Ka ɗau azumi sai da rana ta kafin buɗe baki sai ka ci ka sha amma kuma bisa ga mantuwa. To shine ya ce me?
وقال عطاء
Yace babban tabi'in nan Ata'u bin Abi Rabahi.
إن استنثر.
In ka ji a irin nan wajen ya ce Ata'u kawai ya yi shiru.
Na'am. Na'am.
To Ata'u bin Abi Rabahi yake ne.
Na'am.
Akwai Ata'u bin Yassari.
Na'am.
Saboda shi Ata'u bin Abi Rabahi shine babban su.
Na'am.
Yana daga cikin manyan tabi'ai.
Na'am.
Yace Ata'u ya ce
نعم، إن استنثر فدخل الماء في خلقه لا بأس به لم يملك.
inistansara la ba'asa bihi in lam yamlik. Yace idan mutum yana azumi ya zo zai sheƙa ruwa a hancinsa, ya zo zai faci, kawai sai ji ruwan ya tafi cikin maƙogwaronsa.
حلقه.
Shi na ɗan ya ce wannan babu komai, azuminka yana nan, amma in lam yamlik, idan mutum bai samu damar dawo da ruwan ba, kana ƙoƙarin dawo da shi sai ya kaji ya tafi ma cikin cikinka, to a ɗa'u ya ce wannan babu komai. Amma in misali kana da damar da za ka tare shi bai tafi ba, ka bar shi, a to wannan sai dole sai an samu ramuwa.
نعم. وقال الحسن
Ya ce Hassan al-Basri ya ce
إن دخل خلقه الذباب فلا شيء عليه.
Ya ce idan mutum yana azumi sai kuda ya faɗa ma cikin bakinsa, kawai sai ka ja tafi ma cikinka, shi ma ya ce wannan falashi alai, babu komai, ci gaba da azuminka.
نعم.
Mu je.
نعم.
Wa qala al-Hasan wa Mujahidun
إن جامع ناسيا فلا شيء عليه.
Ya ce Hassan al-Basri ya ce da shi da Mujahidu dan Jabar, duk fa waɗannan manyan tabi'ai ne ba sahabbai ba.
نعم.
Suka ce idan mutum ya je wa iyalansa, ya tara da iyali amma bisa ga mantuwa, shi ma suka ce falashi alaihi, babu koma a kansa. Kana azumi sai ka manta kana azumi, kawai ka je wa iyalanka, shi ma suka ce wannan babu koma, babu kowa. To amma su Hanabila suka ce a wannan azumin sa ya fa ajiye, bai kana mantuwa ka je wa iyalanka, ya ce a wannan ka ajiye azuminka. Ya ce wa alaihi alqada'u, wato zai rama kuma zai yi kafara, yana mai mantuwa ko kuma yana mai mantuwa ko kuma yana da gangan ne, in ji shi Imam Ahmad abin da ya faɗa kenan. Na'am.
نعم.
To yanzu kaga a nan wajen a farkon babin nan gaba ɗaya Imamul Bukhari zancen malamai ya kawo.
Na'am.
Ada'u, Hassan al-Basri, ya kuma kawo zancen Hassan al-Basri, Mujahidu,
Mujahid. نعم. جبل.
ya kafa hujja da su. Shi sa ba yadda za a yi addini ya tafi sai da malamai.
Gaskiya ne.
Zancen ka ce a kan yi addini kawai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, a'a, addini ba zai tafi ba.
Gaskiya ne.
Dole sai da malamai. Yanzu nan wajen kowa abin da Allah ya fahimtar da shi ne ya faɗa. Duk abin da suka faɗa ba za a gan shi doron zahiri a cikin Qur'ani ko a cikin sunnan manzon Allah ba, duk abin nan da suka faɗa. Ko a cikin Alƙur'ani kaga inda aka ce in guda ya faɗa bakin mutum gashi?
Babu. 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 Babu.
Ko a cikin sunna duka ba gani ba.
Babu.
To amma yau ga Hassan Basri tabi'i ne ya faɗa, kuma duk an rubuta ya zama ilimi.
Na'am.
To haka lamarin addini yake.
Na'am.
Yawwa, a Bukhari kuma. Yawwa, to amma mutum sai ga yanzu an zo ana karanta Bukhari, kuma a Bukharin ake cewa ba za a yarda da zancen kowa ba sai zancen Allah, sai zancen shi. Kuma Bukharin ya kawo zancen malamansa, yana takama da malamansa. A nan gaba ma za mu zo babin da za a ga zai yi babi a babin gaba ɗaya babu hadisi ko ɗaya, duk zancen malamansa zai kawo, shine hujja a gurinsa da malaman malamansa. Yawwa, shi sa na mu je.
حدثنا عبدان أخبرنا يزيد بن زريع حدثنا هشام حدثنا ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نسي فأكل وشرب فليتم صومه.
Na'am. To wannan hadisin Abdani kenan ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya manta ya ci ko kuma ya sha, to ya cika azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Shikenan Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi.
Na'am.
Yawwa, mutum yana cikin azumi sai ya manta ya ci ko ya sha, to shikenan babu komai a kansa.
Na'am.
Shine abin da Wasu malamai da yawa sun kafa akan doron wannan hadisin. Kana azumi ai ana haka kawai kamar taka kurkurwa sai kuma ka tuna, to babu komai.
Na'am.
Amma mu a gurin Malikawa da wasu sai suka ce a'a, shi kenan za ka riƙe bakinka, amma kuma bayan sallah za ka rama wannan azumin. Su abin da suka ce kenan. Yawwa, daga cikin hujjar da suka kawo suka kafa, tun da ai ga hadisi, ba yadda za a yi ga hadisi tabbatacce kuma a kawo kiyasi kuma ya tura hadisi. Sai suka ce a'a, shi da aka ce idan da aka ce falyatun masawmahu, ya cika azuminsa, ya cika azuminsa, ma'ana azumin da yake cikin sa din. Yawwa, shi ake nufi ya cika shi. Wannan azumin da yake cikinsa.
Na'am, wanda ya sha ruwan.
Wanda ya sha ɗin shi ake nufi ya cika shi. Ma'ana wannan ba za a ce ya lalace ba, ba maganar ramuwa ake yi ba, ba wai ana nufin in ya ci ya sha ya cika azuminsa wato Allah ne ce shi babu ramuwa a kansa ba. A'a, wai kar ka ɗauka cewa azumin da kake yi shikenan ya lalace. A'a, ana so ka ci gaba da azuminka, amma kuma ramuwa tana tafi.
Na'am.
Sannan kuma kaga akwai wata ƙa'ida kuma ta Imam Malik, wanda daga cikin ƙa'idodin da ya kafa wajen tabbatar da mazhabarsa shine amal ahli Madinati. Shi hujja ne a gurinsa. Shi a gurinsa ko da hadisi ya tabbata daga shugaba, to zai duba malamansa, malaman da ya tara a cikin Madina. Idan ya ga malaman da ya tarar a cikin Madina ba sa aiki da wannan hadisin, to komai ingancin wannan hadisin zai ajiye shi. Wannan ka'ida ce ta Imam Malik, sai ya ajiye shi. Saboda su mutanen Madina su ne sahabban da suke ci da su suke tare da shugaba har ƙarshen lamari. Ba mamaki ko wani abu ne ya zo a farkon musulunci, daga baya ma an yi nusu hassa ko wani abin ya faru. Shi wanda ya zo ya tafi bai san wannan ba. Su ko sahabbai na cikin Madina sun san wannan komai tun daga farko har ƙarshe. Musamman wannan fuqaha sab'atu ɗin nan, malaman nan irin su Salim bin Abdullahi, yawa da sauransu, su Sa'id dan Musayyibi. In ya ga ba su tafi akan abu ba, to ko ya samu hadisi to su zai tafi akan doron abin da suka tafi. Saboda wayannan dukkanin su ƴaƴan sahabbai ne, irin Qasim bin Muhammad, irin su Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Kaga wannan dukkanin su almajiran Sayyida Aisha ne, sun tattara hadisan Sayyida Aisha. Kusan dukkanin su almajiran Ibn Abbas ne, sun tattara ilimi na Ibn Abbas, sun tattara ilimin Ibn Umar. Yawwa, to mu je.
باب السواك الرطب واليابس للصائم.
Yace babi kenan hukuncin yin amfani da aswaki wanda yake ɗanye da kuma aswaki wanda yake busasshe ga wanda yake mai azumi.
ويذكر عن عامر بن ربيعة قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يستاك وهو صائم.
Yace ana ambatawa daga Amir dan Rabi'atu cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin aswaki
وهو صائم.
alhalin yana azumi.
ما لا أحصي أو أعد.
A uddu, ya ce ba zan iya lissafa haka ba, ina ganin shugaba yana azumi kuma yana aswaki. Yawwa, aswakin da Shehu ke cewa ina ma in zama wannan aswakin. Walaiti ara kullul amin al mubashshari.
نعم.
Yace ina ma ni duk abin da Allah ya bani, in ji Shehu mu Shehu Ibrahim. Yace ina ma duk ba haka aka yi ni ba, a ce ni ne aswaki na manzon Allah da manzon Allah zai dinga goge baki da shi. A wannan aswaki har shi aswakin hadimi ne da shi. Ibn Mas'ud shi ne mai hidima ga aswakin manzon Allah. Ko a halin tafiya shi yake wato riƙe da aswakin manzon Allah. Ba shi daga can Abu Darda yana cewa alaysa fikum sahibu suwaki, yawa har zuwa ƙarshe.
نعم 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 نعم.
Yawa, shi yake hidima da aswakin manzon Allah Ibn Mas'ud. Allah ya ƙara musu yadda.
آمين.
Na'am.
نعم. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم:
Yace Abu Huraira ya faɗa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء.
Yace ba dan kan matsanta wa al'umma ta ba, Yace da sai umurce su da yin aswaki inda kullu wudu'in, a kowace alola.
ويروى نحوه عن جابر وزيد بن خالد.
Yace ana rawaito kwatancinsa daga Jabiru wa Zaid bin Khalid da Zaid dan Khalid al-Juhani.
نعم. عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ولم يخص الصائم من غيره.
Sa'ima min Ya ce to ai bai a keɓance mai azumi ko wanda baya azumi ba, tunda shugaba ya ce ba dan kan matsanta al'umma ta ba, wato da sai ci duk sallah sai sun yi asuwaki. Sai ya ce to har mai azumi da mai azumi duk ɗaya ne a nan wajen.
نعم.
Saboda haka shi ya nuna kenan mai azumi zai iya yin asuwaki.
نعم.
Ka dube da suke fahimtar ilimai a cikin zancen annabi, suke ta fito da ilimai a cikin zancikan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقالت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai da Aisha ta faɗa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
السواك مطهرة للفم.
Shi aswaki yana tsarkake baki.
مرضاة للرب.
Kuma yana janyo yardar Ubangiji. Shi yasa ko da muna yi da abin nan na zamani, wannan brush haka da muke yi da wannan man na zamani, to mutum ya samu aswakinsa ko da da daddare ne ka ajiye. In ka tashi cikin dare ka ɗan samu aswaki ka ɗan goga, kai koyi da annabi a cikin wannan.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Saboda ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallama da daddare, kamar yadda zo a cikin hadisin Ibn Abbas, kaga lokacin da ya ce zai kwana a gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga da ya je gidan ya kwana a ɗakin shugaba da sai ɗakin sai da Maimunatu. Ibn Abbas ya ce cikin dare shugaba na ga ya tashi alaihi salatu wassalam yana shafa idansa mai alfarma. Yake ne ya ce sai ya karanta ƙarshen Ali Imrana, inna fi khalqis samawati zuwa ƙarshe. Yace sai na ga ya ɗauko kuma aswaki ya goga a bakinsa. To ko da daddare ne ka yi aswaki ka goga a bakinka da niyyar ka yi koyi da shugaba, ta wannan sai Allah ya karɓe ka yadda da kai.
Gaskiya ne.
Cewa ka yi koyi da masoyansa.
Sallallahu alaihi.
Bisa duk abin da za ka yi ka dinga ƙoƙari kana hadarto koyi da shugaba a cikin wannan. Kai ko da matarka za ka ba abinci ka dinga hadartuwa zan bi umarnin shugaba ne. To sai Allah ya karɓe ka da wannan. Yawwa. Na'am.
وقال عطاء وقتادة يبتلي ريقه.
A ɗaku da malam Qatadatu ɗan du'a mata kenan. Suka cewa shi mai azumi yaftali uriqahu zai iya haɗiye yawunsa babu komai. Na'am.
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر قال حدثني الزهري عن عطاء بن يزيد عن حمران قال رأيت عثمان رضي الله عنه توضأ فأفرغ على يديه ثلاثا.
Na'am. Hadisin Abdani kenan ya daga shi zuwa ga wato Humranu. Humranu shi bawa ne na Sayyidina Usman.
نعم.
Yake cewa na ga Sayyidina Usman dan Affan tawabba a yaya alola.
فأفرغ على يديه ثلاثا.
Shikenan sai ya kwara ruwa akan hannayensa sau uku.
ثم تمرمض.
Sannan ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa kuma ya face.
واستنثر. ثم غسل وجهه ثلاثا.
Ya ce na ga Sayyidina Usman ya wanke fuskarsa sau uku.
ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاثا.
Ya wanke kuma hannayensa so shi ma zuwa murfiq gwiwar hannu sau uku.
ثم غسل يده اليسرى إلى المرفق ثلاثا.
Sannan ya wanke ɗaya hannun nasa shi ma zuwa gwiwar hannu sau uku.
ثم مسح برأسه.
Sannan ya shafi kansa.
ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا.
Sannan ya wanke kafarsa ta dama sau uku.
ثم اليسرى ثلاثا.
Sannan ɗaya ita ma ya wanke ta sau uku.
ثم قال:
Sannan sai Sayyidina Usman ya ce,
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا.
Ya ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi alula irin wannan alular tawa, yadda ku gani alulan nan haka na ga shugaban halitta ya irin wannan alular.
صلى الله عليه وسلم.
Sun maƙala, sannan ya ce,
من توضأ نحو وضوئي هذا
wanda ya yi alula irin wannan alular tawa
ثم يصلي ركعتين
sannan kuma ya yi sallah raka'a biyu da wannan alular
لا يحدث نفسه فيهما بشيء.
nafsunsa ba ta zantan masa da wani abu na lamarin duniya.
غفر له ما تقدم من ذنبه.
To sai an duk abin da ya na zunubi Allah zai gafarta masa. Yawa, duk abin da ya gabata na zunubi, duk wani zunubi in ka yaka to Allah zai gafarta ma. To Allah ba shine mai gafara ba?
Gaskiya
Ba zai can sarki ne fa.
ne.
Ko nan wajen a duniya nan in aka ce wannan sarki ne ko saraki ne mai baiwa, sai ga an fi ganin sarautarsa. To ban za Allah rabbul izzati sai ya gafarta ma din ma wanda bai zo ba, ma ta kaddama ma ta akhara din ma.
Na'am. Ba kai ba ma.
A to ba Allah ba ne? Yawwa. To kaga a nan wajen Babin aswaki ne ɗanye ko busasshe, kuma ya kawo hadisin alola.
Sosai kuwa. To.
Babu kuma ambaton aswaki ko so ɗaya a ciki.
To.
Yawwa, Imam Bukhari kenan, fiqhu ne da shi. To shine suka ce nan wajen ya shigo nan wajen ne wato saboda shi mai alola ai a ciki ya kawo kuskuren baki. Mai kuskuren baki yana zuba ruwa a cikin bakinsa ya motsa shi ya zubar da shi.
Na'am.
Shi ma mai asuwaki haka yana sanya bakin asuwaki a bakinsa ya tattauna ya zuba ruwa ya korar da shi. To nan ne inda ya haɗa babin, nan ne inda yake nema wajen madmadatu ɗin nan.
Na'am.
Nan ne abin da yake nema kenan.
Na'am.
Yawwa, tunda har za a yi kuskuren baki a motsa a motsa a zubar, mai azumi zai yi, to shi ma mai asuwaki shi ma zai iya yin asuwaki ɗanye ne ko bushashe, shi ma babu komai.
Na'am.
Na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ فليستنشق بمنخره ماء
Babin faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya yi alola falyastan shi ya shaƙa ruwa a hancinsa.
ولم يميز بين الصائم وغيره.
Kuma kaga shugaba nan bai bambance tsakanin mai azumi da wanda ba shi da azumi ba.
نعم.
Wa qala al-hasan, hasan Hasan al-Basri ya ce
لا. لا بأس بالسعوء للصائم إن لم يصل إلى خلقه.
ya ce babu laifi a ɗura wa mutum kamar magani ko wani abu ta hancinsa, a ɗura masa ga mai azumi.
نعم.
Yace in lam yasir ila halqihi, amma idan wannan abin bai tafi zuwa makogaransa ba.
نعم.
Ba maki wani ɗan maganin mura ne za ka ɗan ɗiga a hancinka kana azumi, babu komai, ya ji Malam Hassan al-Basri ya ce sai a ɗiga ma ɗin. Ya ce amma sharaɗi kada ya tafi zuwa makogaranka.
نعم. ويكتهل.
Hassan al-Basri ya ce mai azumi, ya ce shi a gurinsa ya tahilu shi kenan sai sa kwalli ma.
نعم. وقال عطاء
Malam Ada'u ya ce
إن تمضمض ثم أفرغ ما في فيه من الماء.
na'am.
لا. نعم.
La yudiruhu in lam yazdaru riqahu.
إلا يدركه. نعم.
Ya ce idan mutum yana azumi sai ya kuskura baki, sannan sai ya zubar da ruwan da yake cikin bakinsa, to la yudiruhu, wannan ba zai cutar da shi ba in lam yazdaru riqahu, in dai wato ba wai haɗe yawun saye ba a lokacin ruwan da akwai ruwan a bakinsa, wannan babu komai.
نعم. وماذا بقي في فيه.
Ya ce da kuma abin da ya ragu a cikin bakinsa. Yawwa, ya zama ruwan da ya ragu cikin bakinsa bayan kukurar baki bai haɗiye shi ba, wannan babu komai.
ولا ينبغ الإلقاء.
Yalka. Ya ce amma ko mutum yana azumi ba zai tauna wani abu kamar abinci ba, kamar irin bawon, wato bawon bishiya haka a kawo ka tattauna shi ba, ya ce mutum ba ya tauna wannan ba, in ji malam Ata'u bin Abi Rabahi.
نعم. فإن ازدرد الريق الإلك
La
لا أقول إنه يفطر ولكن ينهى عنه.
Ya ce to inda misali zai samu irin bawon bishiyan nan sai ya tattauna shi, to kaga wani zubin ai da yawu a bakinka zai haɗu da wannan abin nan.
نعم.
Kawai sai ya tafi ma makogaro. Mala ya ce to ni ba zan ce ma azumin sa ya kare ba a wannan.
ولكن ينهى. نعم.
Sai dai an hani dai gabaran haka ɗin, kakkai haka ɗin.
نعم. فإن استنثر فدخل الماء حلقه لا بأس.
Idan mutum ya zo zai yi shaƙar ruwa, ya sha ruwa yana ƙoƙarin fato shi, shikenan sai ruwa ya tafi cikin maƙogwaronsa.
لا بأس. نعم.
Shi ma ya ce babu komai ba tare da niyya ba.
لأنه لم يملك.
Domin ai bai bashi da ikon da zai dawo da shi, kai kawai irin ka ji ruwan ya tafi ma, ya ce to wannan duk babu komai.
نعم. باب
Hadha babun.
إذا جامع في رمضان ويذكر عن أبي هريرة.
Hukuncin kuma mutumin da ya zo ya je wa iyalinsa da rana a cikin Ramadanu.
نعم. ويذكر عن أبي هريرة رفعه: من أفطر يوما من رمضان من غير عذر ولا مرض لم يقضه صيام الدهر وإن صامه.
Ya ce ana ambatawa daga Abu Huraira, kuma Abu Huraira ya ɗaga wannan hadisin zuwa ga shugaba alaihi salatu wassalam, cewa duk wanda ya karya azuminsa a cikin Ramadanu ba tare da wani uzuri ba, kamar ko halin tafiya, wala maradin, ba tare da rashin lafiya ba, to lan yaqdihi siyamud dahari, Wato irin abin da ya bari na alkhairai ba zai biya azumi, ko azumin duk zamani kana azumi ba zai biya ma abin da wato ka bari na alkhairai ba.
نعم. نعم.
Wa in samu ko da mutum yayi azumin. Yawwa, ba wai ana nufin nan ba za ka azumi, za ka yi ramuwa.
نعم.
To amma ko ka rama irin alkhairin da ka bari, to mutum ba zai iya mai da shi ba.
نعم.
To ai kuma mutum ma ai kaga ko irin mutum ƙarfin rai da yi akan umarnin Allah da manzon Allah, haka kawai da gangan da gangan da azumi ka ajiye azumi, ai wannan ba dan ta'adda irin wannan.
Babu.
Allah ya ce ka yi ka kame bakinka, shugaba ya ce ka kame bakinka, kai kuma da gangan ka ci abinci, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Yawwa, mutu ba ƙaramin haɗari ba ne, sai dai inda uzuri. Yawwa, shi gabaki ɗayan addini sauƙi ne da shi. Yasa shugaba yana cikin sunan shugaba nabiyur rahmati, nabiyur rahati, annabin rahama ne, annabin hutu ne. Gabaki ɗaya a cikin shari'ar musulunci babu tsanani a ciki. Inna dina yusr walan yashada hadha dina ahadun illa galabahu.
نعم.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku kunci cikin addini ba. Yawwa, shi yasa za ga ko yawanci duk abubuwan da zai zo a cikin shari'a wanda yake na wajibi, to yana daga cikin maƙudurin mutum, za ka iya yin sa. Yawwa, ita haka shari'a ta sauƙi ne da ita.
نعم. نعم. نعم.
Yawwa, kuma in rashin lafiya ce ta ko wani uzuri ne, kaga azumi ne dole ne, amma da cikin halin tafiya shari'a sai ta baka rangwame cewa za ka iya ajiyewa, ko kana cikin halin rashin lafiya sai ka ajiye. Sallah dole ce, amma an kawo ma fuskoki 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 daban-daban daban-daban. Wa yadda in ba za ka iya yi a tsaye ba, ka yi a tsaye a jingine. In ba za ka yi a tsaye a jingine ba, ka zauna ka yi a zaune ba a jingine ba. In ba za ka yi a haka ba, ka zauna ka jingina. In ba za ka yi ba, ka yi a kwance. In ma nan ba za ka yi ba, ka yi ka dinga ima'i, ka dinga kwatanta kana yin sallah. Duk shari'a ta yi ma. In a cikin halin tsoro ne ma, duk shari'a ta zo ma da yadda za ka ga yadda za ka ibada ka. Shi sa addini sauƙi ne da shi. In ka ɗauki addini da tsanani, to addini sai ya wahalar da kai, haka shugaba ya faɗa.
نعم. Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, shine kaga hadisin nan na mun yi shi a cikin Kitabul Imani a cikin Bukhari, da wata mace ta zo gurin shugaba, ta shigo, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ga wata mace tana ɗakin sai da Aisha. Kaga sai da Aisha ta dinga ba shugaba labarin, ta ce ya Rasulullahi, ai wannan wacce ce akwai yawan ibada, akwai yawan azumi, akwai yawan abubuwa na ibada. Shugaba sai ya ce ma alaikum min al'amali bima tudiquna. Dakata, ke dai na dora miki aikin da zaki iya. Ka ɗauki aikin da zaka iya, kar ka ɗauki aikin da ba za ka iya ba. Kaga wasu ayyuka da tun da ka ji an ce tana ta kaza, tana ta kaza, ka san ita ta ɗora wa kanta. Tana ta kaza, aka sai da ta faɗa, ita ta ɗora kanta. To shi yasa saboda wannan hadisin mu kuma Shehu Tijjani sai ya ce mana to ku dinga istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ku yi da safe, ku yi da yamma. Ku yi istighfari kuma cikin jam'i 33, ku yi salati 50, ku yi hailala 100, ku ji harafin kamala ta tattare salati ga shugaba, gaisuwa ga shugaba, yabon shugaba 12. Ranar Juma'a ku tare da yamma don gurin umarnin Ubangiji, shikenan ku ta la ilaha illallah har kusa da gurubi. Yace ku dinga yin haka. Kaga an dora mana aikin da za mu iya yi kenan. Ya ce alaikum bil amali bima tuqiquna. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نعم. وبه قال ابن مسعود.
Na'am, na'am.
وبه قال ابن مسعود.
Yace wannan shine zancen dan Mas'ud.
وقال سعيد بن مسيب.
Sa'id dan Musayyab ya ce.
والشعبي.
Da Sha'abi.
وابن جبير.
Da Ibn da Sa'id dan Jubair.
وإبراهيم.
Da Ibrahim an-Nakha'i.
وقتادة.
Da Qatada.
وحماد.
Da Hammadu.
يقضي يوما مكانه.
Suka ce to zai samu wata rana ya rama maimakon wannan azumin. Su haka suka ce duk da haka zai rama kenan. Kaga nan ma duk sunayen malamai ne. Kaga Sa'idu dan Jubair. Shi ne ƙarshen wanda Hajjaji dan Yusuf ya kashe. Na daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Sa'idu dan Jubair. Na'am.
حدثنا عبد الله بن منير سمع يزيد بن هارون حدثنا يحيى بن سعيد أن عبد الرحمن بن القاسم أخبره عن محمد بن جعفر بن الزبير بن العوام بن خويلد عن عباد بن عبد الله بن الزبير أخبره أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول إن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال
Na'am. Wannan hadisin Abdullahi bin Munirin kenan ya daga shi zuwa ga wato sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa hakika wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال إنه ترك.
Sai ya ce Sai shi mutumin yake cewa wai shi ya riga ya ƙone, ma'ana ya yi aikin da zai shiga wuta. Shi mutumin yake ya zo yake ga wa shugaba alaihi salatu wassalam.
قال ما لك؟
Ya ce Shugaba ya ce, to menene ya same ka? Menene sha'aninka?
قال أصبت أهلي في رمضان.
Ya ce na je wa iyalai na cikin Ramadanu kuma da rana. Su sahabbai ba ƙarya a tare da su. Kaga sai zo ya ce a da rana ne na je wa iyalai na, bai yi ƙarya ba. Yawwa, in ka duba yanzu a cikin wato babi na hudud, za ga da yawa za ga mutum ya yi wani abu na keta hududin layi, ya san haddi za a yi masa a kashe shi, amma sai ya zo gurin shugaba ya faɗa, irin su hadisin Ma'izu da sauransu. Ka gani, ce ya Rasulullah, mun yi abu kaza, har shugaba ya kawar da kansa, ya kuma ce ya Rasulullah, na yi kaza, a ce ko akwai hauka a tare da kai ne. Ita kuma wata mace ta zo ta ce ya Rasulullah, ita ma ga abin da ta yi na alfasha, kaddara ta sa ta ba. Shugaba shi ma ya kyamaci maganar. Ƙarshe aka ganta da ciki, aka ce ta ji in ta haihu ta dawo. Da ta haihu ɗin kuma ta dawo. So suke ma yanke musu haddin. Ka ji gaskiya. Yawwa, to saboda suna tare da shugaba, yawwa, nafsu ba za ta yi tasiri ba, ta motsi a tare da su ba. Ganin shugaba alaihi salatu wasallam shi ya zame musu wurudin su, shi ya zame musu lazumin su, shi sa nafsu ta gyaru ta zama da kyau. Saboda ganin fuskar shugaba babu wata ibada da za ta kai wannan. Shi yasa za ga sahabi a yau in ya ci ashad, in mutum ya musulunta ya ga shugaba ko da da minti ɗaya ne ya mutu akan haka, to duk ibadar da za ka yi kai da ba sahabi ba za ka yi shi ba.
Wane mutum?
To me ba shi wannan darajar? Bi nazaratu wajhil Mustafa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yadda shi Nazifi yake faɗa, saboda ganin fuskar shugaba shi yasa babu nafsa a tare da su. Mu kuma da lokacin ya mana nisa shi ne sai mu ta salati, mu ta salatin shugaba, mu ta zikiri, mu ta salati, mu ta hidima ga shugaba, dan mu samu ma mu samu irin yankin albarkar tasu. Na'am. To shine shi wanda ya ce innahu ihtaraka, ya riga ya ƙone, ma'ana ya abin da zai shiga wuta.
قال ما لك؟ قال أصبت أهلي في رمضان.
Ya ce me sha'anin ka? Ya ce ai na je wa ahali na da rana a cikin Ramadanu.
فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بمقتل يدعى الأرقة.
Shikenan sai aka zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallam da wani abu da ake da wani dabino, shi da bi maktalin, da wani sanhu da dabi, shi ne ake ce masa al'araku ko mai sanhu, abin zuba. To abin da ake zuba hatsi shine sanhu. Yawwa, an ce mana dai sanhu ma ba mu san ta sanhu. Yawwa, sai aka zo da dabino a cikin wannan sanhu din. Na'am.
فقال
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
أين المهترق؟
Ya ce ainal muhtariqu, yawwa, ina wanda yake tabbatarwa da kansa cewa ya ƙone din. Kaga sunan da ya gaya wa kansa, sai shugaba sai aka tabbatar masa da wannan suna. Faqala ana, Sai ya ce ni annan ya Rasulullahi.
قال أنا. قال تصدق بهذا.
Sai ya ce to ka je ka ɗauki wannan, ka je ka yi sadaka da shi. Yawwa, to ta wannan ne malamai sai shari'a sai ta wajabta duk wanda da gangan ya je wa iyalansa da rana a cikin Ramadanu, to dole sai ya yi kafara. Ita kuma kafaran nan an kai an santa dama, ita kafarar Ramadanu ala tahayyul ce, zaɓi ce, ko ya yanta wuyayi shine bawa, ko kuma ya ciyar da miskini 60. Yawwa, kowane miskini ka bashi mudu ɗaya. Ba za ka haɗa abincin miskini 60 ɗin ka ba wa mutum ɗaya ba, a'a. A nan mazhaba haka ne aiko?
نعم.
Dole ne sharaɗi sai ka ba wa kowa tukunna.
Yawwa, ko kuma ka yi azumi 60. Shikenan. Amma kaga mu a Malakawa a gurinsu suka ci ciyarwar tafi, saboda a ciyarwar akwai sadar da alheri a gurin wani, ana son ciyarwar wanda ya da gangan. Shi yasa zancen abin da nake ta yawan faɗa kenan. Kaga yanzu wato nassi ya zo akan hukuncin wanda ya je wa iyali da rana a cikin Ramadana, ga hukuncinsa. To ina kuma hukuncin wanda shi kuma ya ci abinci ko ya sha da rana? Ba za ka gan shi sarihan a cikin littafin sunna ba ko Alkur'ani, sarihan ba za ka gan shi ba. Dole malamai ne suka yi kiyasi suka a to shikenan, tunda wanda ya je wa iyalinsa ga hukuncinsa, to ai wanda ya ce sha ma da gangan shi ma ga hukuncinsa. Shi yasa muke cewa ka ce dole sai abin da gani a Alkur'ani ko sunnan shugaba, to wannan za ka tafi da abubuwa da yawa na cikin addini. Yanzu ka kawo mana zahirin cewa wanda ya ci ya sha da Ramadan ga hukuncinsa, ba za ka gani ba. Babu. Dole kiyasinsa aka yi akan wannan. To kuma irin su abubuwan nan suna da yawa wanda gashi a cikin shari'a amma ko ba za a gansu zahiri a rubuce ba. Kai wannan ya gudana ma a cikin sahabbai da yawa. Abu wanda ba a san shi a zamanin shugaba ba, kuma sai su zo su kuma daga ba su ga wata maslaha ta zo, sai su kiyasi, sai su ijtihadin su, sai su aiki da wannan abin. Na sha faɗa, kaga yanzu misali wato yin sallan nafila, ka yi sallar dare sama da raka'a 13, babu wani hadisi da ya zo da wannan. Duk sallar shugaba da aka rawaito bata haura raka'a 13 ba ko raka'a 11. Yanzu kaga lokacin da aka yi Haibara, bacin an gama Haibara an yi sulhi, shugaba ya yi sulhi da su Haibara akan cewa za a bar su su zauna. A lokaci kuma ya yi ko?
A ƙara
Za a bar su su zauna, amma za su noma, su dinga noma gonar tasu. Rabin abin da suka noma shi za su ɗauka, rabi kuma na musulmi ne. Kaga tun daga Haibara shekara ta 7 da hijira. To da aka yi Haibara, shugaba sallallahu alaihi wasallama wato a ciki a nan ne shugaba yake ajiye wa iyalansa abincin shekara daga cikin ita dukiyar Haibara. Da Sayyidina Umar ya zo, wanda duk sahabbai wasu daman an raba, shugaba sai ya raba ita Haibara gida biyu, rabi daman na shugaba ne da Ahlul Bait raban su ne, rabi kuma na ragowar sahabbai.
Ba ne ba.
Da an rarraba musu. Da Sayyidina Umar ya zo sai wani hukunci. Ita wannan ta azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai ya tambayi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce zan ba ku zabi, in ma ya yanka musu ko ya ban musu ita gonar, kowace yanka mata gata ta gonar daga cikin azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya bata wani abu wanda aka noma ko idanuwar ruwa daga ciki. Wasu daga ciki kamar sai da Aisha ta ce ita ta fi son gonar, wasu kuma daga ciki ba su zaɓi gonar ba, a ba su wani abu maimakon gonar. Sannan kuma sai ya ce laula akhirul muslimina, ba dan waɗanda musulman da za su zo daga baya ba, ya ce da duk garin da na buɗe rarraba shi zan yi kamar yadda shugaba ya raba Haibara.
A ɗan kaɗan yawa.
Shi daga baya sai daina rabawa. Wanda a lokacin da aka buɗe Haibara shugaba an rarraba an ba su Ibn Umar sun samu gona a can bar sahabbai. Shi sai da Umar da ya zo in ya buɗe gari sai ya ce to ba za a raba ba.
Ko da bai kawo shi Wannan ba za a kai.
To sai ka ce masa ya saba sunna?
Wa.
Ai addini ne ya umarci da yin maslaha a cikin abu. To idan aka yi ta rabawa, aka yi ta rabawa, duk kuma za a rabar da ƙasashe ko ina, wasu kuma su zo nan gaba su rasa kuma inda za su zauna. To irin wannan ne. Yawwa, dole akwai maslaha, akwai ijtihadi na malamai a cikin addini. Kaga sai na Umar a nan ijtihadi yayi, Gashi shugaba ya raba Haibara, shi kuma da ya zo da duk garin da ya buɗe sai ya ce shi kuma sai daina raba, ya ce da ba dan na ƙarshen wanda za su zo daga baya ba musulmai, da duk garin da zan buɗe ni ma sai na raba su kamar da shugaba ya raba Haibara. Sai ya tashi wannan hukuncin. Ba tashin sa koyi ba, wani ijtihadi yayi akai. Yawa, to Allah ya sa mu dace.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Jazakallahu khairan.